Raddi ga Wahabiyawa gami da surutu na jahilci da suke akan wannan baiwar Allah da ta fito ta magana akan cewa idan mace bata gaishe da namiji ba, to namiji ya gaishe da matarsa. Daga tashan Arewa 24 aka sama jahilai daga cikin Wahabiyawa suka fito sai surutu suke, suna shiririta, suna tumbele saboda tsabagen rashin sanin addini. Addinin Musulunci ya zo ya girmama mata, saboda girmama mata ma ya yi sura ɗungurugum, ya sa ma sura Suratun Nisa'i, suran mata. Kuma duk Ƙur'ani babu Suratun Rijali, suran maza, suran mata. Allah ya ambaci Ƙur'ani da Suratun Nisa'i, suran mata, saboda ainihin girman mata a addinin Musulunci. Da kamun zuwan Musulunci, Larabawa, wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Kamun zuwan Musulunci, Larabawa idan aka musu bishara, wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka ma ɗaya daga cikin su bishara da yarinya mace, matar shi ta haifa ya mace, zalla wajhu muswaddan, sai ya wuni fuskarsa tana cika da fushi, ta yi baƙiƙirin, wa huwa kazimin, yana cika da fushi, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin, zai rinka shawara da zuciyar shi, shin to yanzu dai yanda za a yi wannan, tunda an samu mace ne, sai dai ya riƙe ta a bisa wulakanci, ko kuma am yadussu fi turab, ko kuma ya je ya turbayar da ita, ya je ya birne ta a cikin ƙasa, ya kashe ta. Da su Larabawa wulaƙanta mata suke yi, ba sa ganin girman mata, har ma kashe mata suke. Addinin Musulunci ya zo shi ya fito da martaban mata, har ya yi Suratun Nisa. Wannan baiwar Allah da ta ce idan namiji garin Allah ya waye matarsa bata gaishe da shi ba, ya gaishe ta, ba ta da laifi, ba laifi cikin maganganunta. Kawai jahilci ne irin na Wahabiyawa, da yake jahilai ne suka ɗauko maganganu suna faɗan munanan maganganu a kanta. Menene in ka gaishe da matarka? Hidima ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yi wa iyalansa. Kuma abin da zai baku mamaki, wa'innan mata da suke shiga social media su waɗansu maganganu wanda kuma daga baya ka ji Wahabiyawa sun taso suna kumfan baki, almajiransu ne fa. Wa'innan matan almajirai Wahabiya wannan su suka koyar da su batsa. Da yake daman addinin Wahabiyanci an koya shi akan batsa, shi yasa sun koyo batsa ne daga wurin malamansu, ire-iren malamansu irin su Abdallah Gadon Kaya, wanda shi wa'azin shi baki ɗaya ya ƙare ne a bisa motsa sha'awa da batsa. To tun da daman ɗalibanku ne, dole ai su yi rawa irin naku, dole su yi rawa menene irin naku. To bari in sanya muku wannan daƙiƙin ku ji abin da yake faɗa tukunna, sai mu zo mu yi mai raddi da ainihin hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi wa'innan da kuke gani matan da na Arewa 24 duk ɗalibai ne na Wahabiya, su suka duk abin da aka ga suna yi a wurin su koya, domin su ke tara mata su yi ta batsa a gaban su. To me yasa su ma ba za su yi kalamai wanda bai dace da addinin Musulunci ba? Bari in sanya muku ku ji wannan daƙiƙin shi kuma abin da yake faɗa, sai mu bashi hujja Qur'ani da hadisi.
Wani magidanci ya ja samu maƙocin shi, zai saki matar shi, zai rabu da matar shi saboda kawai ba ta gaishe shi. To in ba ta gaishe ka ba, kai ka gaishe ta mana.
Musamman in namiji yawa matarsa laifi, yana ganin kamar in ya bata haƙuri ya faɗi ba nauyi.
Duk matar da ba ta ma da abin yi, to ta ɗauka ma dai bata san kanta ba.
Ba za ka zauna kana yin zaman aure ko kuma soyayyar slave and master a sannan kuma kana expecting matarka ta zama wani caring wani ba zai yiwu ba.
A'a, amma
Idan kana mata wannan zuciya fa ba shi da kashi, idan kana mata abin da ba ta jin daɗi zai nuna a action.
Zuciya ba ta da kashi, in kana mata abin da ba ta jin daɗi zai nuna a action ɗinta. Wato nan fa abin da suke promoting shine ba fa mazan ne za su riƙa, ba fa matan ne za su mata biyayya, maza biyayya ba. A yanzu abin da suke ƙoƙarin promoting shine mazan ne za su yi mata biyayya. Za mu zo a hadisi za ku ji abin da Annabi ya faɗa. Yanzu dai faɗa suke da wa. Ko wannan ne su ne za su koya wa mutane yadda ake zaman aure da sauransu. Kuma galibin su zaurawa ne, ba su da auren. Yan jari hujja ne. Yanzu a wani bidiyo da zan nuna muku shi, wallahi ba don masallaci ban da zaka sha makin ka ga yadda suke tika rawa. Su wayannan din. A wajen in ka ga yadda ake tika rawa, ake rawan batsa, rawan iskanci. Wasu ne za su gaya mutane al'umma mu a yau ga yadda za su yi rayuwar aure, ga yadda za su zama da mutum mijinsu. Duk wa'azin da ake yau duk ya tashi a tutan ba. Maza na yi, maza na, malamai maza na yi, mata na yi.
Ga su Malama Juwairiya, duk suna ta koyawa yadda ya kamata mata su zama aure. Ga su Shekha Zainab Ja'far, duk suna ta fama.
To ina ta kun ji wannan daƙiƙin jahili, daƙiƙi jahili wanda bai san addini ba. Addinin Musulunci bai zo ya bautar da mata ba, mata ba bayi ba ne. Inda hali matarka ka aje ta gida, kai mata shara da safe, kai mata wanki, kai mata wanke-wanke, sannan ka je ka nemo abinci ka dafa mata. Wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan da kake magana akan batsa, batsa a wurin malaman ku suka koyi batsa, ai a wurin ku suka koyi batsa. Duk macen da kaga ta zo social media tana batsa, to wallahi wallahi wahabiyawa, malaman wahabiyawa su ne dama suke tara mata da sunan koyar da su, su yi ta koya musu batsa. Wa'innan matan ma da kuke gani almajirai ne na wahabiyawa, almajirai ne na wahabiyawa. Duk batsa da iskanci da fasadi da aka ce suna yi, to har in suna yi, wallahi wallahi malaman wahabiyawa suka koyar da su. Ɗaya daga cikin wanda suka koyar da su wannan batsan akwai Abdallah Gadon Kaya. Bari sanya muku shi ku ji yadda yake batsa a gaban mutane. To kaga dole ai mata almajiransu su ma su koya rawan batsa, su koya ainihin irin wa'innan abubuwan da
'Yan mata yanzu da yawa ana auratar da su ba mazajensu na farko ba kenan, sun san maza. Yasa duk abin da annabi ya gaya maka wallahi gaskiya ne. Kuma ina baka shawara kai taka tsantsan, duk yarinya da kaga waye ya ce ta waye da yawa, kai nesa da ita wallahi. Wallahi gida da wannan sun fi daɗin sha'ani. Kwarai da gaske. Haka ake ɗaukan su gidadawa ko? Bata waye ba, bata san rayuwa ba, bata san abu kaza ba, to wallahi ta fi maka sha'ani, saukin sha'ani. Wanda ta waye ta san duniya ta idan ta ya buɗe, to Allah ya san me ta je ta yi kafin ta zo wajenka. Kuma galiban wanda ya tsiyar da su baya auren su, sai wani wanda bai san hawa ba bai san sauka ba, kyalkyali da yawan rataye jaka da kwas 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 ta hanya ita take yaudarar sa ya je ya shiga, ka jefa kanka cikin masifa. Zina ana yi, sai dai Allah kiyaye, Allah kiyaye kur. Gidajen zina kuma suna nan har yanzu a garin nan, akwai su a cikin unguwanni, akwai su a can haka, ko ba haka ba ne ba?
To zina ana yi a cikin unguwanni, akwai su a unguwanni, akwai su a can haka. Ta yaya aka yi malam ya sani? Ta yaya aka yi malam ya san gidajen zinace-zinace? Shi malam ba shi da bayani kawai sai karatun motsa sha'awa. Malam ba shi da bayani sai karatun motsa sha'awa, sai karatun iskanci. Duk wannan iskancin, duk abin da kaga wa'innan mata suna aikatawa a Arewa 24, wallahi daman ɗalibai su suka koya musu da batsa da iskanci iri-iri kala-kala. Yanzu shi malam zinace-zinace, malam har zuwa yake ya binciko gidajen zinace-zinace har ma da can haka haka. To ya aka yi malam ya sani? Kai Abdallah Gadon Kaya, ba ka da aiki sai motsa sha'awa, ba ka da aiki sai maganan zinace-zinace, ba ka da aiki sai maganan mata, ba ka da aiki sai maganan nuna sura ta mata. To wallahi wa'annan mata na Arewa 24 da sauran 'yan fina-finai wallahi suna koyo duk wani iskanci da batsa ne a wurin wahabiyawa, a wurin su musamman shi wannan Abdallah Gadon Kaya. Duk abin da kuka ji yawancin 'yan fina-finai suna koya na batsa, sai su ce to ai malamai suna yi, musamman ma malaman wahabiyawa. Yanzu wannan kasir gumin ƙato Abdallah Gadon Kaya, wannan aikin hajjin ya je aikin hajji, wallahi ka zo ya tsaya a gaban mata tsirara. Idan za ka yi ma mata wa'azi ko da ka sa a hirami, ai ya kamata ka rufe jikinka, tunda a lokacin ba cikin ibada kake ba. Amma haka ya bar cibiyar shi, kuma asurratu al'auratu, cibiya al'aura ce, haka ya sake jikin shi. Kowa ya ga wannan bidiyon a social media, a gaban mata ya tsaya. Kai baka da aiki sai wa'azin ta da sha'awa, ya kai Abdallah Gadon Kaya, baka da wa'azi, baka da aiki. To kun ji dai irin wa'innan kalamai, ko da za ku je su a bakin mata yan fina-finai, ko da za ku je su a bakin mata yan Arewa 24, to wallahi ga malamin da ke koyar da su nan. Wannan shine malamin su, shine malamin su. Bari in ƙara sanya mu wancan jahilin sannan in zo in mai raddi. Duk wanda yake da mata ya rinka mata hidima. Wallahi wallahi ni saboda jin wannan abin yau da safe ma wallahi ni na gaishe da matata. Wallahi wallahi ina tashi nace ina kwana matata, ni nace mata ina kwana, na gaishe da ita. Ba laifi ba ne. Matanmu inda hali mu gaishe da su, mu nemo musu abinci, mu ciyar da su, mu yi musu wanki, har mu yi musu wanka ma mu goya su.
Matanmu mu yi musu haka babu laifi, girmamawa ne. Allah ya girmama su, Qur'ani ya girmama su, Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam yana girmama matansa. Saboda haka wa'innan Wahabiyawa sun taso kawai daga sun ga mutum ɗaya yayi magana akan abu sai su taso su ma bayan Allah ca. Saboda haka yan Arewa 24, ke wannan baiwar Allah da kika ce a gaida mata, Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi baki laifi ba ko a Qur'ani, baki laifi ba ko a hadisi. Kiyayya ne kawai irin na Wahabiyawa, kuma jahilai ne, ba sa karatu. Kuma ni mai ɓaro ta zan tabbatar musu da jahilai ne su. Yanzu zan karanta musu a hadisai daga Nana Aisha, irin mu'amalar da manzon Allah yake da matansa a cikin gida. Bari in ƙara sanya muku wannan daƙiƙin jahilin ku ji. Bari in ƙara sanya muku shi ku ji shi.
Wani magidanci ya ja samu makocin shi yace zai saki matar shi, zai rabu da matar shi saboda kawai ba ta gaishe shi. To in bata gaishe ka ba, kai ka gaishe ta mana.
Musamman in namiji yawa matarsa laifi, yana ganin kamar in ya bata haƙuri ya faɗi ba nauyi.
Duk matar da ba ta ma da abin yi, to ta ɗauka ma dai bata san kanta ba.
Ba za ka zauna kana yin zaman aure ko kuma soyayyar slave and master a sannan kuma kana expecting matarka ta zama wani caring wani ba zai yiwu ba.
A'a, amma
idan kana mata wannan zuciya fa ba fashi da kashi, idan kana mata abin da bata jin daɗi zai nuna a action.
Zuciya ba ta da kashi, in kana mata abin da ba ta jin daɗi zai nuna a action ɗinta. Wato nan fa abin da suke promoting shine ba fa mazan ne za su riƙa, ba fa matan ne za su mata biyayya, maza biyayya ba. A yanzu abin da suke ƙoƙarin promoting shine mazan ne za su yi mata biyayya. Za mu zo a hadisi za ku ji abin da Annabi ya faɗa. Yanzu dai faɗa suke da wa. Ko wannan ne su ne za su koya wa mutane da ake zaman aure da sauransu. Kuma galibin su zaurawa ne, ba su da auren. Yan jari hujja ne. Yanzu a wani bidiyo da zan nuna muku shi, wallahi ba duk masallaci ban da zaka sha makin kaga yadda suke tika rawa. Su wayannan din. A wajen in kaga yadda ake tika rawa, ake rawan batsa, rawan iskanci. Wasu ne za su gaya mutane al'umma mu a yau ga yadda za su yi rayuwar aure, ga yadda za su zama da mutum mijinsu. Duk wa'azin da ake yau ya tashi a tutan babu. Maza na yi, maza na, malamai maza na yi, mata na yi.
To kai taccen jahili, ai daman shi Asadul Islam, shi asalin Baffa Hoto ya tabbatar mana da cewa wallahi kai jahili ne. Sannan Alkanawi shi ma ya zo ya tabbatar da cewa wallahi bai taɓa ɗaukan ka a matsayin malami ba, saboda kai jahili ne. Kuma wannan rawa da matan suke yi da batsa, ai malamanku ne suka koya musu. Daga cikin manya-manyan malamanku akwai shi wannan Abdallah Gadon Kaya, wanda ba shi da aiki sai wa'azin motsa sha'awa, ba shi da aiki sai wa'azi akan zinace-zinace, ba shi da aiki sai wa'azi akan ainihin mata. To kaga wannan batsan da ainihin duk wani lalata an goyo shi ne a wurin ku Wahabiyawa. To bari tabbatar maka kai jahili ne. Hadisin na na Aisha, Allah ya kara mata yadda, idan ka duba Sahihul Bukhari mujalladi na 1 shafi na 400 shafi na 281, zaka ga hadisin da Imam Bukhari ya fitar daga Aswad, ya ce sa'altu Aisha, na tambaye Aisha, ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasna'u fi baitihi, me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake aikatawa a gidansa? Qalat, sai Aisha ta ce kana yakunu fi mihnati ahlihi, annabi ya kasance yana ma iyalansa hidima. Allahu akbar. Fi kidmati ahlihi, yana ma iyalansa hidima. Fa iza ahdaratus salatu, idan lokacin sallah ya zo, karaja ila salati, yana fita ya tafi ya je yayi sallah. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ma gaisuwa ba, hidima yake yi ma iyalansa. Sannan aka samo hadisi har yau daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhsifu na'lahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ainihin ɗinke takalminsa. Idan takalmin manzon Allah ya yage, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗinke shi. Wa yakitu saubahu, sannan kayan annabi idan ya yage, da kanshi manzon Allah yake ɗinke wannan kayan nasa. Wa ya amalu fi baitihi, annabi yana aiki a cikin gidansa tare da iyalansa. Tare da iyalansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake menene? Yake ainihin aiki. Sai Nana Aisha ta ce wa ya halebu shatahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa hannunsa da kansa ga iyalinsa ya je tatso nonon akuya. Wa ya khadimu nafsahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin hidima ga kan kansa. Shine zaka ji Maulana Sahibul Faida Sheikh Ibrahim a cikin diwani, a cikin Iksirus Sa'adati, Fi Madhi Sayyidis Sadati, diwani na biyu, zaka ji yana cewa wa ahlamu khalqillahi a adalu khalqihi minan nasi askha bal minan nasi ashja'u. Wa ahlamu khalqillah, annabi Muhammad shi yafi kowa sanyin hali, a adalu khalqihi, annabi yafi kowa adalci, minan nasi askha, kyauta annabi yafi kowa, bal minan nasi ashja'u, annabi yafi kowa jarumta. Sai ka ji Barhama Abdulzat yana cewa wa yakhdumu lil ahlina, wa yakhdimu lil ahlina, annabi na ma iyalansa hidima. Yakhsifu na'lahu, annabi yana ainihin ɗinke takalminsa in ya tsinke. Wa yaqda'u lahaman, a gida annabi yakan ce wa matarsa riƙe nama, ita ma shi ma ya riƙe yana yankawa. Wawa lisaubi yarqa'u, idan kayan annabi ya yagi, manzon Allah yana ɗinkewa da kansa. To kaga hadisin na Aisha ne, maulan mu Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ɗauko yayi mana bayani da shi. To sai malam a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi sai ya ce laisatul mar'atu fi baitiha khadima, kada ku sake ku mai da mace a gidan, a cikin gida, mata aure, ku mai da ita kamar baiwa, kada ku yi haka. Addinin musulunci bai ba da dama a mai da mata bayi ba. Kadima au shubhu kadima, ko ku mai da ita kamar ainihin baiwa. Wa qajjarat al'ada, bayan al'ada ta riga ta gudana, an taf'ala zalika tadawu'an, amma in ta ga za ta yi wani hidima na gida don neman lada, za ta iya aikatawa, wa muhabbatan, saboda soyayya. An gane ko? Saboda soyayya. Amma ba a yadda ka mai da mace menene ainihin baiwa ba. Sai malam ya Allah ya kara masa yadda sai ya ce wa an yalqa billa'ibi kullahu alaiha, ana son namiji ya rinka wasa da mace, kar ka rinka ɗaure mata fuska. Alaiha an yusharika fi a'mali baitihi, ana son ya rinka yin musharaka da matarsa a cikin aikin gida, ana son haka. Fi baitihi, ya rinka yin musharaka, ma'ana yana taya ta aikin menene, yana taya ta aikin gida, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. To saboda haka babu laifi, wallahi babu laifi mutum in ya tashi da safe ya gaida matarsa. Babu laifi mutum mace ma ta tafi ta bar ta ce ɗaura min abinci, yi min girki, babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hidiman iyalansa a gida. Saboda haka kai wannan Alkasim kake kowa ya tabbata kai jahili ne. In ana maganan batsa, malaman ku su ne su suke koyar da batsa. Bari man ƙara sa muku wani bidiyo ku tabbatar da Abdallah Gadon Kaya ba abin da yake koyarwa sai batsa. Bari sanya muku shi ma ku ji shi.
Ka je ka ga yaya musulmi yau in ana biki yadda amarya take fitowa da kawayen amarya, komai a waje, hijabi an yaga shi, niqabi an gullar da shi, mutunci an zubar da shi a gaban uwarta da ubanta da surukinta da surukanta, tsirara. Abinda ake a coci yau shi ake yi a cikin gidajenmu, a unguwanninmu. Wai birgewa ne mutum attajiri ko yana da kuɗi ko kuma yarsa tana da kaza, tana da dama, ko mai mulki ko mai sarauta, ya zo ya tara biki ya fidda yarsa tsirara. Yarinya ta fito sai kyalle kawai a kirjinta da ya rufe mata mamanta. Da cire shi kawai ma ai da ku huta gaba ɗaya, ku zama shedanin gaba ɗaya. Wata pants ɗinta wallahi ake gani, pants ɗinta, na rantse da Allah, siket iya nan gurin iya gwiwa, tsiraici na fitar hankali. Yanzu bincike ya tabbatar mana auren rakin da musulmi suke fasadi, suke tsiraici, billahi azimu malam, munin sa yafi na kirista a coci. Kuma ku je ku ga matan.
Malam dai har ɗan kamfai bai bari ba. Ba shi da wa'azi sai wa'azin motsa sha'awa. Ba shi da ma'azi. Idan malam zai yi wa'azi, ai ba sai ya rinka ambato waɗannan abubuwa. Ka ji har fa ɗan kamfai na can cikin jikin mace, kuma matan ne a gaban shi. Bari ya wa'azin da zai motsa musu sha'awa, fasadi ya watsa a duniya. Irin wa'annan fa su ne malaman ku. Kuma irin wa'annan da su ne wa'annan mata na Arewa 24 suke koyi. Kowace magana suka samu su fitar da ita babu birki. Da su da ku ne suke koyi, domin ku ne malaman da kuke tsayawa a gaban mata. Bayan mata, annabi ya ce almar'atu kulluha auratun, mace gaba ki ɗayanta al'aura ce. Amma haka wa'annan zindiƙan malamai, haka wa'annan zindima zindiman fajiri suke tsayawa a gaban matan mutane wasu na masu wa'azi, sai ta bayanin motsa shahawa. Hakan nan akwai wani yana nan mai ɗan kaman fulani fulani, yana nan shi kuma ina ganin kaman da garin Yola ne, shi ma ba shi da wanda yake ma wa'azi sai mata. Yayin da zai ma mata wa'azi, zai ɗauki kwalliya kaman zai tafi ganin gwamna.
Kamar zai tafi ganin shugaban ƙasa, ya zauna gaban mata, shi ma yana wa'azi, yana wa'azi, yana bayani na motsa sha'awa, yana bayani na motsa sha'awa a gaban mata. Da saboda haka inda ana maganan alfasha, ai ku ne iyayen alfasha, Wahabiyawa, ku ne iyayen alfasha. Saboda haka wa'annan mata da aka yi muku ca na Arewa 24, wallahi wallahi lada ma kika samu. Wallahi ku kwantar da hankalinku. Wa'annan karnukan addinin Wahabiyawa ba abin da suka sani sai jahilci. Abin da kuke faɗa daidai ne, mata ba bayi bane. Mata an yadda kai namiji in ka da saba gaishe ta, kai ka dafa mata abinci, in ya kama ka bata a baki matarka. Bayan haka an yadda an aminta, an yadda ar aminta. Oh, Malam Sunusu Kunni, Allah ya saka mai da alkhairi, da shi ya tura min da wannan bidiyo, ya ce sunan mutumin Abubakar Ghana, Abubakar Ghana ko Jos. Ana sa shi a nan wani kaman bahillata ne haka, ya ta fasikanci, ya ta batsa a gaban mutane, ya ta batsa. Saboda haka Arewa 24, kar ku tayar da hankalinku. Wannan ɗaukaka ne ya zo miki ki, wanda bai san ki ba ma ya san ki, wanda bai san ki ba ma ya san ki. Ni ma ban san ki ba, sanadiyar wannan abin na san ki, kuma Allah ya miki albarka. Kai namiji in da saba garin Allah ya waye, in matarka bata gaishe ka ba, gaishe da ita, ba laifi. Kai ka dafa mata abinci, ka share mata ɗaki, sannan ka ɗauki kuɗin cefane ka bata ka tafi, babu laifi. Sannan ku kuma mata, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ne ma ya gaya mana mu mu zauna da mata da kyautatawa. Sannan ku kuma mata akwai abubuwa wanda yake taɗawu'an nafila ne, ba wajibi bane a kanku, amma ku rinƙa yi, ku rinƙa yi kuna kyautatawa mazajen ku, ku rinƙa kyautatawa mazajen ku. Wannan shine kawai. Eh, lalle gaskiya haka ne. Ana sa shi a tashan Tauraruwa TV. Wannan malamin babban ya tara mata, za ka gan shi dan siriri, ya kwalliya kwalliya zai ci shi, ba wanda yake ma mata sai wa'azi, kuma jahili ne, ko Qur'anin ma bai sani ba. Saboda haka ƴan uwa, ba tsarintawa zan yi ba. Muna fata wannan sako zai isa ko ina, kuma muna buƙatar duk irin waɗannan bidiyo da ake samu makda wanda jahilai suke magana akai, to a rinka tura mana lokaci bayan lokaci, za mu rinka wayan mu da al'umma kai. Yanzu dai mun karanta muku hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma matansa hidima a gida, abin da ya fi gaisuwa ma. Ballantana dan ka gaishe da matar kami a ciki, babu laifi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli halin. Allah ka tabbatar da imani a zuciyarmu.